Tafi da su bara ma ƙasar mu, za ku gani abin da zai wakana insha Allah.
Kana ga za ku iya magance matsalolin tsaron da kanku?
Yau can dawa ake tsare da mu. Ai ƙasar mu ta nuna sojojin mu, ai duk kowa ya san su a Afirka. Mun samu matsala sosai shekaru na baya, 'yan tawaye ko kuma masu tare hanya. Ai kun gani, ba mu taɓa yarda ba ma wani ya zo ƙasar mu ya ce zai kama. Sojojinmu ne da kansu suka kawo, suka dawo da zaman lahiya a ƙasar mu. Kuma mun yi imani radda mutanen nan za su tafi, a ce soji nasu ɗaya bai cikin ƙasar mu, zaman lahiya zai dawo.
Waɗansu ƙasashe makwabtan Nijar kamar Burkina Faso da Mali suna ta ƙulla ƙawance da ƙasar Rasha. Shin Nijar ita ma tana wannan tunanin?
To, ni wannan abu yana ɗarme mini kai. Waɗannan makwabtanmu ne, 'yan uwanmu ne, kuma muna da 'yancin kanmu. Radda 'yan ƙasarmu da magabatanmu aka ce za a kulla alaƙa da kowace irin ƙasa, to wani ne zai iya hana? Ƙasa ta Najeriya ko ƙasa na wanda suke kewaye da mu, ai kowa yana neman alaƙa da ko inda wanda ransu ya so, wanda ƙasashensu inda za su samu su bunƙasar da arzikin ƙasarsu. Kenan duk ko menene zai wakana, wannan inci mu ne, namu ne wannan.
Amma kuna wannan tunanin na cewar wataƙila?
To kai ka hana inda abin ya faru haka?
Kuna wannan tunanin kenan.
Yau shi ne nake nuna maka, idan Allah ya sa wannan kin ya zo, 'yan ƙasarmu ne gaba ɗaya za su tashi su zaɓi wannan.
To kamar batun tattalin arziki, saboda takunkumi da ƙasashen ECOWAS suka sawa Nijar, kamar yaya kuke fuskantar abubuwa na gwamnati a yau da
Wannan rashin adalci na wannan ƙasashe ba a taɓa ma wata ƙasa a duniya ba kamar yadda aka mana. Wannan takunkumi da aka sa na hana shigo da magani da al'umma za su yi aiki da shi, da abinci da za su yi, da yanke wuta, kai ko a cikin yaƙi da ake yi. Wannan ba zan dawo bisan shi ba saboda shugaban ƙasarmu Janar Tchiani ya yi sanarwa a bisa haka. Ko Ukraine da ake yaƙi, ai kun gani ba a zo ba aka ce za a yanke musu wani abu. Kai ko nan Mali, ai tsakanin Mali da Cote d'Ivoire akwai wuta da Mali take saya. Lokacin da juyin mulki ya same su har sau biyu, ai ba wanda ya je ce a cire musu wuta ko? To kenan wannan rashin adalci da aka nuna mana, mun sa ido mu gani har ina mutane za su je da shi.
Amma kana ga kamar Najeriya kamar ba ta yi abin da ya dace ba a matsayinta na makwabciyarku?
To, Najeriya, ka san ka ɗauka daga jihar Dosso har zuwa Lac kusan Chadi, daga ko ina 'yan uwa ne. Mun yi tsammani wannan abun Najeriya za ta tashi farko ta ce bata yarda ba addaba mana wannan rashin adalci. Mun yi tsammanin haka. To ya zamanto kuma duk da haka muka yi haƙuri, saboda duk mutanen arewa na Najeriya sun nuna mana ɗiyauci, su ba su yarda da haka ba. Sai ma in ce muku duk yawancin kai ko ma.